Ubangiji ta'ala ya ce falladhina kafaru qutti'a lahum siyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Wato waɗanda suka kafurcewa Allah subhanahu wa ta'ala za a musu riga ta wutan jahannama, za a yayyanka musu riga wutan jahannama kowa a bashi sa. Sannan za a dinga zuba musu ruwan zafi kuma ta saman su, ruwan zafi wanda wannan ruwan zafin zai ratsa jikinsu ya je yayyanke musu kayan cikinsu da fatan jikinsu. Kuma sannan ga guduma ta ƙarfe wanda ake dukansu da ita. Wannan guduman idan aka bugi ɗan wuta daga saman wuta sai ya nitse ƙarƙashin wuta. Sannan idan ya nitse kuma zafin wutan da bala'in da ke cikinta sai ta cillo shi sama, ta harbo shi sama, tana harbo shi kuma wa'annan mala'iku masu guduman sai su bugi kansa sai ya sake komawa kuma ƙarƙashin wuta ɗin. Sannan wuta ta sake ɗago shi sama su sake dukansa a haka har abadan abada in kafuri ne, babu ranar da zai fita. Shine ma'anan walahum maqami'u min hadid. To wannan fa shine ita ce wutan jahannama, ita ce makoman ashabu shimal, wanda bai gyara imani sau bai aiki na gari ba, haka za a bashi littafin sa a hannun hagu kuma ya je shiga wannan azaban. Shi yasa Allah ta'ala da ya gargaɗi ya faɗi siffofin yan aljanna, ya faɗi siffofin yan wuta, sai kuma ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'a al-murtafaqa. Wanda ya ga dama yayi imani, wanda bai ga dama ba kar yayi. Amma ku sani cewa mun tanadawa waɗanda ba su yi imani ba wutan jahannama, wanda katangun wutan jahannama za ta kewaye mutum, zai zama samansa wuta, ƙasansa wuta, damansa, hagunsa, gabansa, bayansa, ko ta ina wuta ne, yana tsakiyar wutan jahannama. Idan za a sa masa kishirwa kuma a cikin wutan jahannama, kish. Idan ya nemi a bashi ruwa sai a bashi tafashashen ruwa, shine hamim din. Idan an bashi wannan tafashashen ruwan zai je yayyanke abun nan hanjin jikinsa. Shi ruwan kaman dalma ne, kalmuhli yashwil wujuh, wato an narka ruwan kaman dalma wanda yana kona fiska. Da zaran ya ɗauko ruwan ma kan ya kai shi bakinsa ma fiskarsa ta ƙone. Idan ka je mai shayi ya zuba maka shayi ko ka zuba shayi a gidanka, kafin ka kai bakinka in mai zafi ne zaka gane, in mara zafi ne zaka gane. Akwai wani tururi da zaka ji ya bugi fiskanka. To haka da su, haka yan wuta wannan tururin zai kona musu fiska. Amma in a nan duniya ne shayi mai zafi sai ka zo za ka kai shi bakinka, sai ka ji wuta, tururin wuta yana dukan fiskanka, ya za ka yi? Sai ka ajiye, ka je ka nema ka ce a ɗaga maka shayin, a fifita maka shi. To amma ɗan wuta bai isa ba, gashi wutan tururin yana ƙona masa fiskansa kuma dole sai sha wannan ruwan, babu daman ya fasa. To kaga azabar duniya ba irin ta lahira ba, azabar lahira ba irin ta duniya ba ne. To haka nan za a ba su wannan wutan. Ubangiji ta ce tir da wannan abun sha ɗin. Kuma wutan jahannama ta yi muni a ce ita ce wurin shakatawan mutum, nan ne wurin zamansa. To wannan shine halin yan wuta, kuma su ƙone, su ƙone, su ƙone, amma kuma a sake gina jikinsu kuma. Su ƙone, su ƙone, sannan a sake gina jikinsu. Kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da fatan su ta ƙone sai a sake musu wata fatan kuma don su ɗanɗani azaba, su ɗanɗani azaban Allah. Kuma za a gina mutum fa ba irin ginin duniya ba. Yanzu ɗan wuta a duniya, in mutum ne inda yake a duniya nan, wutan jahannama mai za ta ci? Wala sai an sake masa kira, sai ya zama ƙato, kaurin fatan jikinsa sai ya zama zira'i 40, ya zama dogo tsakanin kunnensa, farfajiyan kunnensa nan da ainihin kafaɗansa tafiyan shekara 40, tsawon wuyansa kawai. To tsawonsa kuma ya zai kasance? Sai an gama gina jikinsa, amma duk da haka wuta fa sai ta difa shi gaba ɗayansa, ta narkar da shi, sannan kuma sai a canja masa wata fata, a sake mai da jikinsa liyazuq al'azab, don ya ɗanɗani azaba. A inda zai kurmushe ne kawai shikenan ya ƙare, ai da babu wani matsala, kawai da ya ƙare ba shikenan ba, ba abin da zai je ai. To amma ina, shi yasa da su yi burin su mutu, mutuwa ta zo ta ɗauke su, amma kuma mutuwan ba za ta zo ba. Za mu karanta a can gaba. Duk wani bala'in da zai sa mutum ya mutu to zai same shi a wutan jahannama, amma kuma bai zai mutu ba. Inda zai mutu da ya futa. Yasa za su nemi Maliku ya roƙa musu Allah ya ɗauki ransu ma, a ce a innakum makithun, za ku zauna har abadan abada, Ba za a fidda ku daga wutan jahannama ba. To wannan azaban ta kai inda ta kai. To ko wutan duniyan nan aka ce za a tsoma mutum a ciki, zai kai labari? Wutan duniya fa in ta dafa mutum, ba abu mai matsala in aka kai mutum asibiti kamar a ce wai ya ƙone ne. Sai ka ga abun ana ta jinya, mutum ya yi shekaru ƙunan wuta bai warke ba. Ko ya warke ma gaba ɗayan ba sa abu ya zama wani iri in dai wutan ta shige shi sosai. Wutan duniya fa kenan, nan ma ɗan shiga yayi ya gudu ko aka kuɓutar da shi, balantana wutan lahira. Manzala sassama ya ce na rukun hadhihi ma yuqidu banu adam juz'un wahidun min 70 juz'an min nari jahannama. Wannan wutan da ɗan adam yake kunnawa a duniya yanki ƙwaya ɗaya ne daga cikin yanki 70 na wutan jahannama. Wato wutan jahannama ta ninka wutan duniya zafi sau 70. Sai sabai suka ce ya Rasulullahi, innaha lakafiya. Suka ce ya Rasulullahi, ai wutan duniya ma ta isa azaba, ita kanta ma ta isa azaba. Sai ya ce innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'an kulluhunna mithlu harriha. An fifita, an ninninka wutan lahira akan wutan duniya, wato da ƙarin ninki 69, kuma kowane ninki ɗaya zafinsa ya kai irin na wutan duniya.